أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baka mai sada wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Asabar 5 ga watan Jumada Thani shekara ta 1442, da kuma shine ya zo daidai da 16 ga watan 1 miladiya ta 2021. A majalisin mana karatun littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi, akwai hadisin da muka ɗauko za mu gama shi yau sai mu shiga mu ci gaba da sauran hadisan da suke babin insha Allah ta'ala. Muna hadisin حدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا الجريري أنا عبد الرحمن بن أبي بكر عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baban Abi Bakra yake cewa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala uhaddithukum bi akbaril kaba'ir, shin bazan sanar da ku, bazan faɗakar da ku, bazan ja muku kunne game da mafiya manya-manya, mafiya girma cikin zunubai ba? Qalu bala ya rasulullah. Sabai suka ce ƙwarai ya annabin Allah, ga ya mana. Qala li shiraku billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce abu na farko mafi muni shine yi wa Allah madaukin sarki tarayya, ka hada Allah da wani wajen bauta. Wa huququl walidain. Abu na biyu shine saba wa iyaye, ko kin yin abin da suka ce a yi, ko kin barin abin da suka ce a bari. Qala wa jalasa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa kana muttaki'an. Yake cewa duka wannan abin da yake faruwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duk yana kishingide yake wa inna manganun, amma yanzu sai tashi ya zauna. Qala wa shahadatu zur, manzala ya ce da kuma shaida ƙarya, aw qawla zur, ko kuma faɗin magana ta ƙarya. Qala fa ma zala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu hatta qulna. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana ta cewa ina muku horo da zancen ƙarya ko shaidar ƙarya, ina ja muku kunni ku kiyaye zancen ƙarya ko shaidar ƙarya, har sai da muka ce laitahu sakata, ina ma a ce ma ki sallallahu alaihi wasallam yayi shiru mana, ai da ya huta. Idan sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na ta bayani, na ta maimaita abu guda ɗaya, ala wa qawla zur, ala wa shahadatu zur, ala wa qawla zur, ala wa shahadatu zur, ala wa qawla zur, ala wa shahadatu zur. Ina ma a ce da maki sallallahu alaihi wasallam yayi shiru mana. Wanda yake ne da sabai suke tausayawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu magana ba sa bari ya wahala. Mun karanto wasu sashin ayoyi da ke cikin Alkur'ani mai girma da suka yi nuni game da haɗari da kuma illa da munin shaida da munin shaida zur. Daga cikin hadisai da aka samu game da wannan matsalar akwai hadisin da yake cikin Sahih Muslim, hadisi na 137, kuma yana cikin Muwatta Malik ma hadisi na 1404. Abi Umama al-Bahili yake cewa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abi Umama yake cewa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man iqtada haqqu imri'in muslimin bi yaminihi, dukkan wanda ya kuskura ya karɓi ko ya kwaci ko ya yanko haƙƙin wani musulmi da rantsuwarsa da ya yi masa, haramallahu alaihi aljannata, Allah mai sarki ya haramta masa shiga aljanna. Wa aujaba lahu an-nara, kuma Allah madaukakin sarki ya wajabtan masa shiga wuta. Qalu ya rasulullah, sabai suka ce ya manzon Allah. Qalu wa in kana shay'an yasiran ya rasulullah, sabai suka ce ya manzon Allah, ko mun kakkan haƙi idan na yi rantsuwar ƙarya na karɓi haƙƙin musulmi, ko na karɓi kuɗi a hannun musulmi, ko na karɓi wani abu a hannun sa, indai na masa rantsuwar ƙarya na karɓa, duk kankantar ta ke ya manzon Allah, Allah madaukin sarki zai haramta min shiga aljanna kuma zai wajabta min shiga wuta. Annabi sai ya ce in kana qadiban min arakin, manzala sai ya ce ko da kuwa a ce Ko da kuwa ce itacen dabino ne, ai da itacen ashwaki ne. Manzo Allah ya ce wa in kana qadiban min arakin, ko da a ce itacen ashwaki ne, wa in kana qadiban min arakin, ko da a ce itacen ashwaki ne. Kaga wannan hadisin darussa da ke cikin manya-manya shine haramun ne, haramun ne a babin kasuwa ko a babin kowace mu'amala kayi ƙarya, bayan kayi ƙarya ka rantsi akan ƙarya dan saboda ka karɓi haƙƙin wani musulmi da ke hannunsa ya zo hannunka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai yamimin lagamus. Malamai suka ce me yasa manzo Allah ya ce ta rantsuwar dilmiyarwa? Suka ce li annaha tughmi sahibuha fi nari jahannam, saboda duk mutumin da yake rantsuwa a babin kasuwarsa ya san ƙarya ne, ya rantsuwa kan ƙaryar, to manzo Allah yake cewa tana dilmiya shi a cikin wutar jahannama ne. Kuma wannan a ƙarshen duniya zai yawaita. Yanzu ka shiga kasuwannin mu haka zaka gani mutum zai yi rantsuwa akan abin da ya san ƙarya ne. Shi yasa malamai suka ce ba ka'ida bace idan mutum ya zo wajen ka siyan abu, ku yi ciniki kawai ka saida masa, ba wanda ya ce siya tambaye ka nawa ka siya ko nawa yake a hannunka. Kai kuma ba a yadda ka ce masa to yanzu wani nawa wannan abin yake a hannunka, ina ruwanka? In ya ci ne a 100 ya ci riban 10,000, ina ruwanka? In dai kana da buƙata ka siya mana. Da haka duk tsallake dokar Allah na farko na shi yana so ya gaya maka cewa ga yadda ya siya, ko kai kuma kana so ka ji ga yadda ya siya, yasa ake saba wa Allah har a fada cikin wannan hadarin. Da haka idan mutum ya zo ya ce maka wane kaza, ka ce albarka, kada ka ce masa ni ma ban samu haka ba, babu ruwanka. In ya ga dama ya siya, in bai ga bai kama gabansa. To abu na fari shine ba a son wannan cinikin a musulunci. Sannan abu na biyu shine ba a so ka rantse akan ƙarya, ba a so. Magabata sukan iya haƙura akan haƙƙi na gaskiya ma in dai sun san garin yin sa, garin abin gaskiya ne, in dai sun san kamun ka yadda sai rantse, to sai su haƙura da cinikayya tsakaninka da shi akan abin. Sannan abu na gaba shine haƙƙi a wajen Allah madaukin sarki babu babba babu ƙarami, kamar da Imam Zurqani yake faɗa a cikin Sharhin Muwatta juz'i na 4 shafi na 25, ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa in kana qadiban min arakin, ko da ma a ce sandar ashwaki ne, in dai ka kwaci ka karɓe shi a hannun musulmi ba bisa ka'ida ba, ka tsallake dokar Allah, kai masa rantsuwa ta haram. Misali yanzu ka ga wannan bai wuce naira 20 ake siyarsa, to amma sai kai rantsuwar ƙarya a kai, sai mutum ya siya naira 30 a hannunka, ya rantsuwar ƙarya, mutum ya siya naira 30 a hannunka, yanzu wannan rantsuwar da kai ka ci haƙƙin naira 20 ko haƙƙin naira 30, wannan rantsuwar da kai ta dirmiya ka ci wutar jahannama. Shi yasa manzo Allah ya ce ko mun kankantar abu ko mun sauƙin kuɗin sa, Allah madaukin sarki bai haƙura a ce ka faɗa ka ci bulis, Allah madaukin sarki baya bari, saboda haƙƙi ne na wani, ba yadda haƙƙin wani ya zo hannunka ba sai da ka'ida. Shi yasa Allah yake cewa ba su a dinga cin dukiya bisa barna. Sannan malamai suka ce ta da za ka gane shari'ar musulunci tana da adalci, duk kankantar abu ba a yadda a zalunce ka ba, ballantana ko babban abu. Idan har abin da bai wuce sanda ashuwaki ko kuma itacen ashuwaki da zaka goge bakinka ba a yadda a zalunce ka akan cinikayyarsa ba, to na kake ga wanda ya zalunce ka kuɗi mai yawan gaske, shi kuma ina zai sa rayuwarsa gobe kiyama? Idan akwai zunubin da yafi wannan muni, akwai laifin da yafi wannan muni, shi ya dace a masa. Akwai hadisin Abdullahi Ibn Umar yana cikin Sahih Bukhari hadisi na 2306, sani a Sahih Muslim ma hadisin 138, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man halafa ala yamini sabrin, dukkan mutumin da ya zo ya rantsuwa ta haƙuri, kinan kawa mutum rantsuwa kaman ba cutan shi zaka yi ba. Wannan kuma galibi yakan faru ne idan mutum ka san shi ya san ka sai yake so ya cuce ka. Galibi mutum ne ka san shi ya san ka sai yake so ya cuce ka. Kaga akwai mutumin da tsakaninka da shi a makwabcinka ne, a dan uwanka ne, amma yana sai da abu, sai ka zo siya sai ce mai ka ce sa wani wannan abin nawa? Ya ce to wani kai zaka siya? Eh ni zan siya. To ba matsala, muna sai da shi dai 2000, kuma ƙarya ne 1500 da ke siyarwa, amma tun da kai ne ka kawo 1800. Yanzu kaga ya nuna maka cewa kai na jikinsa ne, kai makwabcin shi ne, kai abokinsa ne, amma cutan ka zai yi. Mun gano Nausar? To shine abin da ake nufi da yamini sabri, rantsuwa ta haƙuri, kenan kaman ba cutan ka zai yi ba kuma sai ya cuce ka. Manzo Allah ya ce ya tada biha mali imri'in muslimin, domin yayi wannan rantsuwar dan ya karɓi dukiyar mutum musulmi ko kuma ya ci dukiyar wani ba bisa haƙƙi ba. Manzo Allah ya ce fa huwa fajir, shi ya san abin da aikata ba daidai ba ne. Ni na san wannan abin ina saida shi 1500 ne, na sani.
Amma sai wani ya zo na nuna sanayya tsakaninmu da shi kuma na cuce shi. Kaga yanzu na yi fajirci ai. Shi yanzu ya je yana cewa na mai sauƙi, kai wannan abun fa 2000 ake siyarwa, amma Allah sarki wani, kai Allah ya saka mai alkhairi, wallahi ni 500,000 ya saida mu, 700,000 kai saida mu. Kuma a siyarwa ma gama gari ma 500,000 yake siyarwa, amma sai ma wannan shigo shigon ya cuce ka. Annabi ce fa fajir laqi Allah wa huwa alaihi gadban. In ya je kiyama zai adda Allah madaukin sarki, Allah na mai fushi da shi. Me yasa? Saboda ya kawo rantsuwa a cikin harkar, ya sako Allah a ciki ya cuci wani. Ya ce to wani wallahi dai wannan abin 2000 muke saida shi, 2000 nake saida shi wallahi, amma sai dai tunda kai ne ga kana makwabcina ko abokina kuma yi makaranta tare, sai kawo wata alaka da zai nuna cewa zai ma sauƙi. Tunda haka ne ka kawo 700,000 kawai ba komai, kawo 700,000 kawai ba komai. Yanzu kaga wannan ya ma wata dabara ya cuce ka ba? To manzo Allah ya ce tunda ya ma dabara ya cuce ka, zai hadda Allah madaukin sarki gobe kiyama Allah na mai fushi da shi. Allah karfa mana asiri. Akwai riwaya daga cikin Sahih Bukhari, hadisin Abi Huraira, hadisi na 1903, tana Abi Dawud hadisi na 2362, haka Tirmidhi ma ya rawaito hadisi na 707, Ibn Majah 1689. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yada qawla zur, dukkan mutumin da bai ajiye zancen zur ba, in ya zauna a waje professor ne zai fesa ƙaryarsa. Mazala ya ce duk mutumin da bai ajiye ƙarya ba, bai daina ƙarya ba, cikin matansa ƙarya zai yi, cikin ‘ya'yansa ƙarya zai yi, cikin abokanansa ƙarya zai yi, cikin manyan mutane ƙarya zai yi, cikin ƙanana ƙarya zai yi. Din da ya zauna in yana gaba ƙaryan ne ba kaman ba za a saurare shi ba. Manzala ya ce duk mutumin da bai bar zancen ƙarya ba, wal amala bihi, doka ta biyu, manzala ya ce kuma bai bar aiki da ƙarya ba. Ni ne wanda ya zo ya ban labari, ni na san ƙarya ya mun, amma na yi gini a kai na je na isar, ni da shi dukan makareta ne. Kada in ce ni na san ƙarya ya mun, amma ni iya abin da ya faɗa shi na faɗa, ban yi ƙari ba. Kada ka yi tsammanin kai ba makareci ba ne, kai ma makareci ne. Magana sannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda aka mun ƙarya, ya san ƙarya aka mun, aka faɗa abu ban faɗa ba, ya ɗauka a bakin wani ya je isar, manzo Allah ya ce hu ahlul kazibina, shi ma yana daga cikin makareta gare ni. Kaga kenan ka ɗauki ƙarya a bakin wani, ga ka san cewa ƙarya ce, amma kaga kai dai ba ka kai ƙaryar ba, wannan yayi ƙaryar kai ka ɗauka ka je ka isar. To in dai har kai wannan a ƙa'idar musulunci kai ma maƙaryaci ne. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mallami da qaular zur, duk wanda bai bar zancen ƙaryan ba, wal amala bihi, da kuma kai da ka ɗauki ƙaryar kai aiki da ita ko kai isar da labarin zuwa gaba, manzo Allah ya ce falaysa lillahi hajatan, Allah madaukin sarki bai da buƙata min an yada ta'amahu wa sharabahu, ya bar cin sa ya bar shan sa azumin watan Ramadan Allah bai bukatun cin yunwarka, bai bukatun ishirwarka. Wanda yake tabbatar maka cewa dukkan mutumin da yana da azumi a bakin sa, ko azumi na farilla ko azumin nafila, zai dinga zama yana mutane ƙarya, ishirwa ya sha a banza, yunwa ya ji a banza, bai da ladan azumin, yayi ishirwa a banza, yayi yunwa a banza. Shi yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a juzi na 4 shafi na 179 ya kawo magana Ibn Munir cewa bal huwa kinayatun adamul qabul. Ibn Munir yake cewa wannan kinaya manzon Allah ya ce maka azumin naka ba a karɓa ba, kinaya ne na cewa azumin ka ba a karɓa. Misali Annabi ya taba mu wannan misalin kamar mutumin da ya je wajen boka. Manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya je wajen boka ko mutumin da ya sha giya, manzo Allah ya ce duk wanda ya sha giya sallar shi ta kwana 40 Allah bai karɓa kuma sai yayi. Malamai suka ce hikimar shine duk wanda ya sha giya, giyar tana zama a cikin jininsa tsawon kwana 40. Akwai wani malamin musulunci sai da ya gwada, da ya samu wani ɗan giya ya dinga ɗaukan blood samples ɗinsa kullum kullum, yana ganin alcoholic compound a cikin jinin har sai da ya kwana 40, kwana na 41 sai gaba ba alcoholic compound a ciki. Manzo Allah ya faɗa ba ko ka yadda, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kawai manzo Allah in dai faɗa ba ko ka yadda. To malamai suka ce azumin naka Allah bai kara ba, in dai kana azumi kawai ka dinga ƙarya, azumin naka rushewa yake. Amma yanzu ya za a yi da ladan azumi? Ladan da Allah masarki yake ba azumi, wanda manzo Allah yake cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi, Allah ya ce azumi ni ake wa inji Allah, kuma ni na san ladan da zan ba mai azumi. Ba ma san ladan azumi ba, Allah ne kada ya san abin sa. Kai a wannan ladan da za a bayar wanda Allah ne ya san yawan sa, kai wannan ladan baka da shi. To amma yanzu ya za a yi? Kuma gashi kawun da ishirwa da yunwa tun alfijir har faduwar rana. A wajen da ake makin din attendance, yanzu misali zaman da muka yi nan muna karatu, akwai wanda za mu zauna har mu tashi ba abin da ya fahimta, ba abin da ya gane. Misali zan bayar, in Allah ba za a samu nan ba. Amma akwai wanda za a je waje a zauna a yi magana, Har a tashi ba abin da ya fahimta, ba abin da ya gane. Amma ga yanzu idan attendance ake ɗauka, ai in aka na magana attendance ya zo ko bai zo ba, za a yi cikin ba. To maganin azumin sa, malamai suka ce za a yi cikin din wajen azumi yayi azumi, amma ladan da ake bayarwa babu. To sai malamai suka ce wace asara kuma ta wuce wannan? Duk wata ibada dan adam na yi ne don samun lada, ko ba da lada muke ba? Azumi, zakka, aikin haji, azkar, biyayya, duk abin da ka sani muna da sunan addini, wanda aka ce mu yi muna yi, wanda aka ce mu bari muna bari, dukkan su mai dan mu samu lada wajen Allah ne. To kuma sai kai kuma sai baka samu lada, malamai suka ce to wani asara kuma ta wuce wannan? Muna ganewa kuwa? Da haka Ibn Munir yake ce a cikin sharhin Bukhari yake cewa wannan yana tabbatar da Allah bai karɓa azumin ka ba ne, kai yunwa a banza, kai shirwa a banza. Shi yasa kana azumi Litinin da Alhamis kiyaye bakinka. In kana azumin Ramadana kame bakinka. Kada ka zo majalisa ana azumi ka ta labari, ka ta labari, ka ta labari, da wanda ka tabbatar da wanda baka tabbatar ba, da wanda ka ji, da wanda kana wucewa fa ka ji ana ba da labari, wucewa kake. Sai ka ɗauka ka isar a gaba ka ce kai ya sa kun san me faru kuwa, garin nan ba lafiya. Wani fa yana ba da labarin abin da ya faru tun lokacin ana rigima ne, kai sai ka tsinci magana a sama sai ka je ka isar, kai ma makaryaci ne. Sannan Ibn Arabi al-Maliki yake cewa wannan hadisin ya tabbatar mana cewa wa'annan abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lissafa yana tabbatar da shi Ibn Arabi al-Maliki ya ce abin da manzo Allah yake ƙoƙarin tabbatar mana hadisi shine in muƙaddara a ce za a baka ladan azumi, muƙaddara, Ibn Arabi mai littafin Ahkamul Qur'an, in a ce za a baka ladan azumi da kai, sai aka ɗaura ladan azuminka a gefe guda, wanda mun faɗi ladan azumi ba wanda ya san shi sai Allah, as-sawmu li wa ana jizibi, Allah ne kawai sai ladan azumi. Sai aka ɗaura ladan azumin a gefen sikeli na dama, sai aka ɗauko ƙarya da kai aka ɗaura a gefen sikeli na hagu, a gefen sikeli na hagu, ya ce wannan zunubin laƙaryar zai rinjayi ladan azuminka. Idan za a yi cancellation, abin da amma ake cewa cancellation ko kamar 2 over 2 za a yi canceling ba, ya ce in za a goge a ce to adadin ladan da kake da shi na azumi a ɗebe yawansa a cikin adadin zunubin da kai da shi na ƙolar zuwa na ƙaryarka, ya ce za ka tashi ba ka da ko ladan ko naira, har ma Allah sai ya biyo ka bashi in ba sa aka yi ba. Shi yasa hadisin da ke cikin Musnad Imam Ahmad, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waye zai lamunce ma abubuwa guda biyar? Annabi ce ni kuma zan lamunce mishi aljanna. Jinka, ganinka, farjinka, saurarenka, zuciyarka. In ka lamunce wannan, annabi ce ni kuma na maka lamanin aljanna. A ruwaya da ke cikin sahihain, manzo Allah yake cewa man yadman li ma bayna lahyayhi wa bayna rijlihi adman lahu aljanna. Waye zai lamunce abin da ke tsakanin bakinsa, shine harshen sa, da shi ake ƙarya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani mutum ba zai gushe ba yana ƙarya hatta yaktuba inda Allah kazzaba, har sai ya rubuta shi a wajen Allah cikin maƙaryaci. An gane? Manzo Allah yake cewa iyyakum wal kazib, ina muku horo da jan kunne ku daina ƙarya, fa inal kaziba yahdi lil fujur. Manzo Allah ya ce ƙarya yana kai mutum zuwa ga zama fajiri, fandararre, zai kaura cewa Allah, zai kauce wa Allah. Allah yayi, Allah ya ce ayi, ya ce Allah ba za a yi ba. Ibn Baz an tambaye shi cewa ya za a ce Allah zai ce bawa yayi, bawa ya ce ba zai yi ba. Ya ce muna da magana kala biyu a musulunci, akwai lisanul hal, akwai lisanul maqal. Idan ka sa ɗanka aiki sai ya ce baba ba zan yi ba, yanzu me ya ce maka? Ba zai yi ba, open. Sai ka sa shi aikin sai ya ki, ce kai yaro wanke min kayan nan, sai to sai ki. Ka zo sallah kuma ka ce kai yaro wanke mana, sai to za a wanke, sai ki. Ka tafi isha ka dawo, ce kai yaro ya baka wanke ba, shi baba na ce ma zan wanke. Yanzu da shi da wanda ya ce maka ba zai wanke, mai bambancin su? Wannan ya ce ba zai wanke ba da baki, wannan ya ce ba zai wanke ba da aikinsa. To shi sa malamai suka ce akwai abin da aiki ne yake nunawa. An gane? Sannan na daga cikin haɗari na ƙarya shine ka yi ƙaryan mafarki. Ba ka yi mafarkin abu ba, ka zo ka ce ka yi, shi ma masifa ce. Akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, hadisi na 742, yana Muslim hadisi na 2110. Abdullahi dan Abbas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana man tahallama bi hulmin, dukkan wanda yayi wani mafarki, duk wanda ya ba da labarin wani mafarkin da lam yarahu bai gani ba, yanzu ya ba da labarin kai wani jina ya farki wallahi fa da daddare da na kwanta ina bacci ko ne farkin na ganka a wata kafceciyar mota a wani kantame man gida, kuma kai ka san ƙarya ne baka wannan mafarkin ba, amma ya zo ya ba da labarin mafarki na ƙarya. Manzo Allah ya ce kullifa an yaqida baina sha'rain, ranar tashin kiyama Ubangiji zai ajiye masa gashi guda biyu, Gashi ɗaya a nan, gashi ɗaya a nan, sai a ce to ka zauna akan wannan gashi guda biyun, ka zauna akan su, kafa ka ɗaya akan wannan gashin, kafa ka ɗaya a wannan gashin, walan yaf'ala, nabi ce kuma bai isa zauna ba. Shine horanka kai gwale gwalen da Allah zai mara ranar kiyama shine kawai za a ja silin gashi ɗaya, a ja ɗaya, a ce to hau ka zauna akai. Shine horanka ranar kiyama. Hadisi na cikin sahihain. Manzala ya ce wa man tasamma ila hadithi qaumi wa hum lahu karihun, dukkan mutumin da ya saurari zancen mutane, hirarsu, sirrinsu, ganawarsu, alhali ba sa so ya ji. Mutane guda biyu kowa ya fita a masallaci suka zauna za su dan gana, da baba da wannan za su dan gana, kai kuma sai ka ce to ko me za su faɗa? Kawai sai ka windan nan sai ka makale, ko wayannan guda biyu ina ga sun fi kusa ba, in su biyu suka zauna za su dan shawara haka, kowa ya fita a masallaci sai ka zo bayan window sai ka tsaya, to da ba kowa ba kowa, eh, sai suka zauna suna shawara. Manzala ya ce idan ka kuskura ka tsaya ka ji, ba su san kana ji ba, manzala ya ce ranar kiyama Allah zai sa a narka dalma sai a tsiyaya maka a kunne. A cikin littafin Fatawal Hatif, malamin ya ce idan ana kiranka a waya, wadda kake waya da shi bai san ka sa a hands free ba, sai ka sa a hands free sai wani ya ji, ka faɗa wannan hadisin. Haramun ne ka dinga waya hands free in dai wadda kuke da shi bai san ka sa a hands free ba, haramun ne. Shi yasa wani ana ishi da wani sai wani ya kira sai ka sa hands free, ka aikata haramun. In dai har ka ga akwai abin da mai yawa ba zai faɗa ba in ya san wani yana ji. Kamar kai ne kake wa wani ya sa maka hands free, baka san ya sa wani na ji ba, akwai abubuwan da zai sakankanci ya faɗa maka, to daidai yake da kuna ganawa kai da shi kuma sai wani ya ɓuye yana ji. Yanzu wannan wanda ya zo kafa kunne ba ɓuya yana ji ba, ai kamar shi ni a tsammanin na kira ka, ni da wa muke magana? Ni da kai muke magana ko magana Allah fa muke yi. Wannan laifin ko da dukkan muna yi, ai abun mutu ba ne. Misali yanzu in na kira baba a waya, ni a zato na mafi rinjaye da wa nake waya? Shi da waye? Shi kadai. Amma yanzu sai ya kira so so so, sai wanne ya zo kafa kunne. Me bambancin wannan da wannan suna gana wani ya buya? Me bambanci? Shi yasa malamai suka ce duk ɗaya ne, haramun ne. In zaka sa hands free sai ka to zan sa hands free fa wani zai ji. Fatawa ce zaka tambaya ka zan sa hands free amma za a ji. An gane? Da haka duk lokacin da kuke da mutum, amana shine kada ka bari wani ya ji abin da kuke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutum kuma ya ake gane cewa za ku gana. Malamai suka ce akwai isharat da yawa. Idan mutane suka keɓe ganawa za su yi. Idan mutum kaga yayi haka, yayi haka, ya leƙa, ya leƙa, ya zo ya same ka za ku yi magana, me yake nunawa yanzu a nan? Suru za ku yi, amana za ku yi. An gane? Duk mutumin da yana cikin mutane sai Allah jama'a ku dan mu afuwa ina son gana da wannan, sai ya zo ya ja hannunka sai kuka tafi. Me yake nuna musu? Za ku gana. To duk wanda ya zo ya buye ji, annabi ya ce Allah zai zuba masa dalma ran tashin kiyama. Manzala ya ce wa man sawwara suratan, dukkan mutumin da ya zauna ya zana surar mutum ko suran dukkan wani dabba mai rai, kullifa an yunfaka fiha ruh, ranar kiyama Allah zai tilasta mishi cewa ya busa mata rai, walaysa binafiqin. Annabi ce kuma bai isa ya busa mata rai ba, bai isa ba. Sannan daga cikin ƙarya akwai a cikin maza da mata suke sawa. Yanzu ne yanzu mana, amma tun da akwai shi a cikin maza, wata idan ta sa ta yi wankan ta za ta fito, saboda maza ta san suna son gashi da yawa. Na daga cikin awon da yake jan hankalin namiji shine a sha'a. Wata ta ɗauki po, sai da sa po a baya, sai ta ɗaure da ɗan kwali kirf, sai ta tsammanin gashi ne. Wata ɗauki kofi ta sa, wata ɗauki gwangwani ta sa. Yanzu akwai a cikin mazan ma sayar ma ana siya, akwai ribon a cikin maza, akwai a cikin maza sayar ma ana siyarwa. Malamai suka ce idan ta sa wannan abin, ita ma hadisi yana kanta. Hadisin na Bukhari, hadisi na 2938 yana Sahih Muslim, hadisi na 2127 yana Tirmidhi, 2779 yana Abi Dawud, 4167. Sa'id ibn Musayyib yake cewa gari Muawiya al Madinata. Sa'id ibn Musayyib kaga tabi'i ne, ya ce Muawiya ya zo garin Madina, akhir qadamihi, ya ce wannan akhir qadamatin qaddamaha, ya ce shine zuwan shi na ƙarshe da bai saki zuwa garin Madina ba. Fa khadabina, ya tsaya ya mana kuduba, ya mana kuduba sosai. Fa akhraja kubbatan min sha'ri, sai ya ciro mana wani curin gashi haka, curin gashi, gashi a cure ciro mana. Qala, sai ya ce ma kuntu ara ahadan yaf'alu hadha, ya ce ni dai ban yi tsammani akwai yanzu a garin Madina akwai mutumin da ya san a gidan shi ana cura gashi mace ta ƙara akan gashinta a baya ba.
Ghayr yahud, in banda Yahudawa da ke can anguwa Khaibara. Yace ne Nabi sallallahu alaihi wasallam samahu zur. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wannan abin shi ma zur ne, shi ma ƙarya ne. Yani alwasilatu fi sha'r, yana nufin wanda suke attachment da gashi. To Muhammad Salihu Usaimin a cikin littafin sa Al-Halwa Ham shafi na 313 an masa tambaya game da miji idan yana so matarsa ta masa. Ya ga mata a layi sun yi wannan gamma gamman, to sai ga wannan daurin dan kwalin da suka ta wannan gamman ta yi roll, ta yi rolling, sai ga ya burge shi. Sai ya ji matarsa waya cewa Allah ka nazo gida ki nemi gwangwani ko ki nemi po ki sa ki mun rolling, ina so in gani. Matar Usaimin ya ce da sa bulu da mata suke, mun san bulu ai, bulu da mata suke sawa, da attachment da mata suke yi, ya ce da gashi da suke karawa, ya ce duka haramun ne, saboda yana jin tsoron, Usaimin ya ce yana jin tsoron koda a gida ne kada ya zama ta fada cikin alwasilatu wadda manzo Allah yake cewa ta shiga cikin alwasila masu dashen gashi. Yace shi yana ga da gwanda a bari, gwanda a bari, saboda kar garin a ce kaga asali malamai suka ce annabi ya hana ne saboda gudun kada a yaudari mutum ai. Yanzu idan mace ta fito da wannan ka ganta da kanta gashi nan gammu a baya, sai ka zama duk gashin ta ne ai. Shi wance wannan duk gashin ke ce tab a haka ma fa sati sai na rage masa, in ba haka ba so yake taba mun kafata. Duk haka na nadi na nadi na nadi na nadi shi na tara shi waje, in ba haka ba in ba na ragewa zai taba mun kafata. Kai kuma Allah sarki, Allah ya jarrabe ka da san gashi. Duk a jikin mace ba wanda kai so irin gashi, kamar wani haka na gan shi. Yace shi a samu masa mace da tafi kowace mace muni a duniya, in tana da gashi fa biha wa ni'mat. Shi ma da Allah ba shi gashi ne, to shi gashin ci ake ne? Mutane kowa da abin da Allah yake jarraban shi. To kaga idan Usaimin yake cewa, to wasu malamai suna ganin cewa idan ta fita in ba matar aure bace, ta fita za ta yaudari wani da shi ya tsammanin gashi ne, wannan ƙaryar shine zur din. Wasu malamai suka ce saboda in dai dan wannan aka hana kine, idan mace ta yi a gida ma mijinta, ai ya san adadin gashinta, ya san yawan gashinta, da haka idan ta yi, wasu malamai suna gaba laifi, kamar Dr. Sani rahimahullah hafizahullah da yake nan ma yanzu, Dr. Sani Rijiyar Lemu, shi yana da fahimtar cewa idan mace ta wa mijinta a gida daga ita sai shi, babu wani wanda zai gani, ai ya san adadin gashinta, shi na ganin a gida daga sai mijinta yana ganin ba za ta faɗa ba saboda ba wanda za ta yaudaro a layi. Muna ganewa? Kamar Uthaymeen a cikin littafinsa ya yi magana kan cewa shi yana gudun kar a yi ya zama yana cikin alwasila, yana cikin wadda Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu. Sannan wajibi a babin shaida da zaka yi, wajibi ne kai adalci idan zaka yi shaida. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin Muwatta Malik, hadisi na 1394, Rabi'a ibn Abi Abdurrahman yake cewa qadim Umar bin Khattab rajulun min ahli al-Iraq. Umar dan Khattab lokacin na khalifa, yana zaune sai wani mutum cikin mutanen Iraki sai ya zo ya samu Umar, ya ce laqad jituka bi amrin, laqad jituka bi amrin ma laysa lahu rasun wala zamb. Yace ya Umar, ka ganin na zo maka a rikice? Umar ya ce ƙwarai. Yace na zo maka da labarin wani abu ne da bai da kai bai da gindi, ina abin da muke cewa ba kai ba gindi. Yace na zo da wani abu laysa lahu rasun wala zambun, bai da kai bai da jila, kenan bai da kai bai da gindi. Fa qala Umar ma huwa? Umar dan Khattab sai ya ce to me wannan abin? Kala sai ce azzu shahadatu zur zaharat bi ardina. Idan aka sai Iraki, ai shaidar zurci yanzu ta yi mamaye kusan ko ina da ko ina. Mutum yana bakin kotu, za a shiga kotu, shi bai san labari ba, bai nan aka yi, amma za a ɗauke shi a biya shi kuɗi ya je tsaya ya rantse da Ƙur'ani, ya rantse da Allah, ya ba da shi da ƙarya, ya ɗauki ya cuci mai haƙƙi, a hana shi haƙƙinsa, a ba mara haƙƙi, ya zama shine mai haƙƙi. Ya ce ai yanzu a ƙasar mu ta Iraki wannan abin ya mamaye ƙasar mu gaba ɗaya. Umar ɗan Khattab sai ya ce a waqad kana zalika? Ya ce kai wannan abin ya faru, ya bayyana, ya tabbata. Ya ce ƙwarai. Qala Umar, Umar sai ya ce wallahi la yu'sar rajulun fil Islami li ghairi al-adli. Bai halatta ko da ɗai a kulle mutum a prisoner ya kwana ɗaya in ba da shaidu adalai ne suka tsaya suka ba da shaida a kansa ba. Shi yasa Sheikh Khalid al-Muzayyin a cikin littafinsa Mawsu'at al Lisan shafi na 299 yake cewa akwai abu da Al-Hassan, an gane Hassan ya ba da labari, mai littafin Ahkamul Jana'iz ɗin nan, Muhammad Hassan, mun san shi Muhammad Hassan shine mai Ahkamul Jana'iz babban nan, ya ba da labarin cewa ya ga wani alƙali sun yi wata tuna da alƙalin, abin sai ba shi mamaki. Ya ce alƙalin, da Allah a rayuwarka meye ne ka taɓa yi a babin hukunci wadda har yanzu ka tana yana tara maka hankali?
Sai alƙalin ya yi shiru can, sai ya ci ya tuno, ya ce akwai hukuncin ne a matsayin alƙali wadda ba zan ta manta da shi ba. Ya ce akwai mutumi da aka kawo shi, wani aka kashe, da aka kashe wannan mutumin sai aka kamo wani wadda tsautsayi ya faɗa masa, ya kace shi ya kashe mutumin. Kamar misali an shigo waje kai aka samu ga kai gagawa, ko ka zo ga mutum da wuka yana wayyo wayyo, ka fito sallah asuba, ka zo ka samu mutum da wuka yana wayyo wayyo, sai ka zare masa wukar, sai mutane suka fito suka ganka da wuka a hannu, zuwa ya kashe shi. To irin wannan tsautsayin ne faɗa kan wani, da faɗa kan wani sai aka kawo shi gaban alƙali. Alƙali ya ce to yanzu kai me zai fidda ka a wannan abu? Ƴan uwan mamaci sai suka ce ai suna da shaidu ma akan wannan mutumin shi ya kashe musu dama, ko ba shi ba ne wallahi. Sai suka nemo mutane suka biya su kuɗi. Nawa za a biya ku? Suka ce za ku biya mu kaza kaza, amma za mu zo mu rantsuwa da Qur'ani, mu rantse wallahi billahi tallahi, mu tsaya mu ɗakin daka mu ba da labarin duka yadda kisan ma ya faru. Suka tsaya suka tsara plan, aka tsara yadda za a bakin su duka ya zama ɗaya. Alƙali ya kira su kadai kadai dai, ya ce kai zo, ya aka yi kisa ya faru, ya ba da picture labarin daidai. Ya ce to ka tafi ka jira ni. Aka kira wai ce kai fa, ya ce ni ma ina na aka yi, kaji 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 yadda abin ya faru. Shi ma ya ba da labari, bakin su ya zo ɗaya. Aka kira na uku, shi ma ya ba da wannan labarin. Yanzu kaga abin da ake nema na bayyana na shida ai an samu, gashi an zarge shi, ga kuma an samu shaidu sun ba da tabbacin shi ya kashe shi. Shikenan alƙali ya sa to a nemo takaddu da za a yi bin, aka nemo takaddu na shaida, aka nemo duk wani abu da ya kamata a hada a yi compiling na case ɗin kaf an hada. Abin da ya rage kawai shine a kashe wannan mutumin da ake zargin shi ya yi kisa, kawai kisa ya rage. Alƙalin ya ce ranan da ya hada takarda, kaga a ƙa'ida shine ba a kashe mutum a doka yanzu ai sai an kai wa gwamna, ko idan a state ne, in a ƙasa sai an kai wa shugaban ƙasa. Ya ce an kai wa attorney wanda shine babban commissioner na justice, wanda shi zai yi approving a kashe kar a kashe. Duk shaidu ya ga sunansa, matakinsa, alaƙarsa da mamaci, kaza kaza kaza, duk ya ga cewa shaidun clean ne. Shi wadda shugaban justice wadda yake da daman yayi approving a kashe kar a kashe, yayi approving cewa kashe wannan mutumin. Alƙalin ya ce aka sa ranar da zai zo ya zartar da hukuncin kisa akan wannan mutumin. Da ya zo ya zauna a kotu, wallahi ya ce sai bai san me matsa bakinsa ba, bai sani ba, bai san me matsa bakinsa ba. Ya ce wani da ake tuhumar sa yayi kisan nan yayi free, ba shi kisan ba. Kotu sai ta ruɗe, da kotu ta ruɗe ya ce sai rasa kuma me zai ce bayan ya riga ya yanke hukuncewa ba shi kisan ba, da aka ba za a kashe shi ba, bai da laifi. Da kotu ta ruɗe aka fara yamutsi, aka fara hayaniya, ƴan uwan wanda aka yi kisa suka yi kan alkali. Kaga me za su yi tunani? Tunda wannan bai da shaida ko ƙwaya ɗaya, babu hujja babu shaida, za su yi tunanin cewa an ba wa alkali kuɗi ne. Da aka kotu ya ta ruɗe, ƴan uwan wancan suka yi kan alkali, alkali sai aka kama shi aka sa shi a ofishinsa. Ya ce da ya zo ya zauna sai ya fashe da kuka, in ji shi alƙalin. Ya dinga kuka, ya dinga kuka akan ya za a yi ya zalunci wani wadda aka kashe shi, gashi Allah yana cewa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, in mutum ya kashe ya kashe shi, ya zai ce ba za a kashe ba? Me ya faru bakin sa ya faru? Me ya faru? Me san bakin sa? Wannan wanda yake shine shugaba attorney wanda shi zai yi approving aikin da wannan alƙalin yayi, sai ci yayi dismissing wannan alƙalin for one month, wata ɗaya je zauna a gida, saboda ya saba wa dokar abin da ya kamata ya zarce na hukunci. Yace kuma a maida wannan mutumin prison, a kulle shi, zai naɗa wani alƙali wanda shi zai reviewing case ɗin, me yasa wannan ya ce ba za a kashe ba, zai reviewing case ɗin a kashe wannan mutumin. Cikin ikon Allah ya ce kafin wata ɗaya ta yi, sai wani mutumi wanda ya kisan da kansa ba wanda ya kamo shi, ya ji labari ya zo kotu. Ya samu sabon alƙali da aka naɗa yana sauraron, sai ce ya zo ne akan wani case da aka yi tsakanin wani da wani. Ya ce wannan mutumin da ake yake kula ke zargin shi kisan, ya ce ba shi kisan ba. Waye? Sai ya ce ni na yi. Me dalili? Ya ba da bayani dalla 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 da yadda ya kisan da abin da ya sa ya kisan. Wannan alƙalin ya ce da aka zo aka bashi labari sai ya ce alhamdulillah, na gode wa Allah da ya matsa baki na na faɗa abin da ba daidai ba. Kaga yanzu shi a fahimta ya faɗi ba daidai ba ne ba, amma ya ce na gode wa Allah da ya matsa baki na na faɗa abin da a ganin mutane ba amma a wajen Allah daidai ne. Yana faruwa ya kula bi afwahi ma laysa Wani abin zai zama gashi a zuciyarka, amma bakinka sai faɗi abin daban da ba shi kai ne ya faɗa ba, dina faruwa. To kaga wannan shaidar zur ta kai an kusa a yi me? A yi kisa. Shi yasa ma magabata suke ganin cewa saboda munin shaidar zur da Allah madaukin sarki ya hada ta da shirka. Wasu malamai kamar Imam Malik ibn Anas, mazhabar Malikiya, suna ganin cewa dukkan mutumin da ya zama yayi yana yin shaidar zur, shi Imam Malik yana ganin cewa ko ya tuba Allah ba zai yafi masa ba. Dan Allah cewa ya fajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur, ku kaurace wa bautan gumaka sannan ku kaurace wa zancen ƙarya. Imam Malik ya ce yadda ka san inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yadda Allah ba zai gafarta shirka ba, tunda Allah ya hada shirka da wawul azaf da shaidar zur, ya ce to in Allah ba zai yafe shirka wato Allah ba zai yafe shaidar zur ba. Wai shi fata Imam Malik ibn Anas. Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Imam Abu Hanifa suka ce a'a, ba ai ita shaidar zur na cikin wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, tana cikin duk wani laifi da ba shirka ba, Ubangiji na iya yafe shi ga wanda ya ga dama. Sai amma da kun dare kan maganar tawa, shi mai shaidar zur din ba lalle Allah ya ga daman yafe masa ba. Imam Malik ibn Anas. Wata rana an taba kawo wani mutumi ya yi wa wani shaidar zur, ya je kotu ya tsaya ya yi shaidar zur, sai aka kawo shi wajen Imam Ahmad. Sai aka ce yanzu wannan Imam Ahmad me kake ganin ya kamata a masa a musulunci, tunda ba mu da aya da Allah ya ce me shaidar zur amar kaza, ba mu da hadisi a kamar kaza, me kake gani ya kamata a masa? Yace to ni na ga abin da ya kamata a masa shine ku kai shi tsakiyar kasuwa, kasuwar Madina, kai shi tsakiyar kasuwa, kasuwar da tafi ko ina cika, a kai shi a tara mutane lokacin azahar, hada-hada, kasuwa ta cika, a yi shela mutane su taru, a ɗaga shi sama kowa ya gan shi ya faɗi me yayi. Aka kai mutum kasuwa, aka ce me kai? Ya ce ni sunana wane wane, gidanmu a waje kaza, ni ne baban wane, ni ne kanin wane, dan uwan wane, na yau wane ƙarya na ce yayi kaza yayi kaza, da hali bai yi ba. Aka saukar da shi, sai aka ce to yanzu zaka to ko ba ka to ba? Yace zai tuba. Da yayi wannan aikin ya tuba, Imam Ahmad sai ya ce to ku ƙyale shi yanzu ne inda tubar shi ya inganta. Yace duk wanda ya shaida zur haka za ku masa, yadda ya tsaya bai ji kunyar Allah ba yayi shaida ƙarya, to haka ya kamata shi kuma mu cire kunya tsakanin shi da mutane, mu tozarta cikin mutane. Al-Imam Abu Hanifa ya ce da aka kamo mutum ya shaida ƙarya, ya ce abin da za mu yi tunda shi ya zama mara kunya, ya ce mara fenti kala biyu, a fenta ɓangaren sa ɗaya baki, a fenta ɓangaren sa ɗaya fari, ya ce sai mu sa shi mu mai alalo alalo, a daura igiya a dinga yawo da shi a cikin gari ana gaya mutane abin da ya aikata. Mun gane? Shi yasa malamai suka ce duk mutumin da yake shaida zur, in ka kula da abin da yake yayi mari na Allah ne. A Allah ne fa ya ce idan za ku ba da shaida ku tsaya da adalci. Amma yanzu sai yake so yayi wani abu na kwato haƙƙin mai haƙƙi a hannunsa ya ba wadda ba shine mai haƙƙi ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ɗayan ku ya kuskure zo gabana ya min zaƙin baki, ya min rau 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 da magana, shi ya san ƙarya yake yi, abin da yake faɗa ba haka ba ne. Manzo Allah ya ce wallahi in na ɗauki haƙƙin da ba nashi ba na bashi, annabi ya ce ya rage masa, in ya ga dama ya cutar jahannama ya ci saboda ƙarya da ya zo ya min, in ya ga dama ya bari. Annabi ya ce wannan zaɓi na hannunka. Ko muna gane wa ƴan uwa? Allah ka tsare mu, Allah ka kiyashe mu. Hadisi na gaba, haddathana Qutaybah bin Sa'id, haddathana Sharik an Ali ibn Aqmar an Abi Juhaifa qala, Abi Juhaifa yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ana fala akulu muttaki'an, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ne bazan ci abinci a kwance ba. Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin sa At-Tibb an-Nabawi sai yake cewa akwai hikimar da yasa annabi sallallahu alaihi wasallam bai cin abinci a kwance. Yace saboda duk lokacin da Adam ya kwanta tumbin yana komawa gefe ɗaya. In ka kwanta tumbinka zaka samu ya koma gefe ɗaya ko? In ka kwanta ta nan ma tumbinka zai dawo gefe ɗaya. Yace to cin abinci a wannan yanayin yana jiwa tumbi ciwo, inda ake so abinci ya sauka ya ce ba zai sauka wajen ba. Sannan kuma abinci sai ya zo kundu, musan kundu ai, abinci ya zo kundu sannan yake wucewa tumbi. Yace dan adam yana ci abinci a kwance zai yi saurin shaƙewa, wannan shaƙewa tana lidin mutum ta kisa yi. Nawa ne mutum ya kware ya mutu? Nawa mutum ya shaƙe ya mutu? Yesu da haka wannan hadarin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Annabi ce ni bana cin abinci a kwance. Wannan ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya da kuma mutanen da ba Larabawa ba. Su suna ganin isa da batsewa da cika ne kana kwance kana cin abu.
Mutum ya kwanta ya kishin gida, yana shan apple ko yana shan rake ko yana cin cincin ko yana cin nama, ya kishin gida. Wannan girman kai na isa ne yake sa manzo Allah ya ce ni ba zan ci ba. Shi yasa manzo Allah da lokacin da zai ci abinci, ko da yana kwance aka masa abinci, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai tashi ya zauna. In ya ci ya ci ya ci yadda ba zai shaƙe masa kundinsa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya huta, sai ya ci. In har ya ci abincin da ɗaya bisa ukun cikin shi ya cika, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ci to shikenan a bar shi haka. Shi yasa manzo Allah ya ce an za a ci abinci a raba ciki gida uku, thuluthul ta'amin, ɗaya bisa uku na tuwo, ɗaya bisa uku na ruwa, ɗaya bisa uku na numfashi. Amma ga ba irin yadda mu yanzu muke ba, wani yana ci abinci sai ya fara amai yake bari. Wallahi wani yana ci abinci za ga ya kunce lawurje, wani ma in ya ga abin ba zai ma sai ya kamar ya cire wandonsa, so yana ganin wai bel ɗinsa kamar da lawurje ya hana abinci shiga wani waje sosai, mata sun kunce zani. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayyin wannan, shi yasa manzo Allah yake cin abinci da yatsa guda uku, haka manzo Allah yake cin abincin sa sallallahu alaihi wasallam, haka yake ci. Wanda yake tabbatar da malamai suka ce ba za ka ci da gaggawa ya shaƙe ka a wuya ko ya shaƙe ka a kundu, ba za ka ci ba. Sannan kuma abincin zai dinga samun stability a cikin tumbinka, kana ci haka. Annabi baya gaggawa, kuma manzo Allah bai ɗauko loma kamar zai daura a kai. In annabi ya ɗauko loma, dirin bakin shi yake ɗauka, ya tsawo ko yake cin abinci sallallahu alaihi wasallam. Ke sa Zurkani a cikin sharhin Muwatta juzi na biyu ya yi magana doguwa da hikimar da ya sa maki sallallahu alaihi wasallam yake cin abinci kaɗan kaɗan. Sahabbai ma haka suka rayu. Aka ce wai ku sabon manzo Allah kuke da abinci? Suka ce mu muna da wata ka'ida, la na'kul hatta najo, mu ba ma ci abinci sai mun ji yunwa. Ba wai su ba su da routine na wani tuwon safe, tuwon rana, tuwon dare. Na taɓa zuwa wani ƙauye, su sau huɗu ma suke cin abinci. Wallahi akwai tuwon safe, akwai tuwon rana, akwai tuwon yamma, sannan sai tuwon dare. Su haka suke. Akwai wani bawan Allah da wani taɓa gaya mai taɓa kwana a ɗakinsa. Ya ce da ya kwana ɗakin shi, ya ce a shigari ba zai sake kwana ɗakin shi ba. Na ce me yasa? Ya ce tuwo ne zai kashe shi. Idan ya kwanta bacci za a je masa kwano guda biyar. Ya ce shi da ya je baƙunta ɗakin zai kwana. Uzuri ne yasa matar shi ta haife ya zo ɗakin ya kwana saboda mamar matar ta zo ɗakin. Ya ce ya fara bacci kamar 10 sai aka tashi mu ci tuwo. Ya tashi wanke hannun sai wanke ba shi aka ci tuwo. Ya fara bacci 11, 12, tashi mu ci tuwo. Ya ce wallahi suka hana shi bacci, daga ya fara bacci a ce ka tashi mu ci tuwo, ka tashi mu ci tuwo. Ya ce daga ya fara bacci a ce tashi a ci tuwo, tashi a ci tuwo. Ya ce wallahi ana lissafa su biyar suka ci abinci kamun gari ya waye. Ya ce sai na ce wasu kai kana bacci ma an yi ba to kake kwana kake ci ba. Kaga musulunci ya hana. Kafin likitocin zamani su tabbatar da ba su ka ci abinci ka kwanta, musulunci ne fara hanawa. Yana jawo constipation aiko, ba su ka ci abinci ka kwanta. Shi yasa an developed countries, garuruwa da suka yi nisa, in ka je kai restaurant irin su hotel wajen cin abinci zaka samu da ƙarfe 5 ta wuce ba za ka samu abincin sayarwa ba. 5 wannan ba za ka samu abinci ba. Ko ina haka ne ba? Ko ina ga sai a ce ma to ya kare, to ya kare, to ya kare. Wani likita yake gaya min cewa idan baka da jinya kwata-kwata a rayuwarka, sai dai kawai ka ci abinci ka kwanta, ya ce ya ishe ka jinya. In dai baka da matsala a rayuwarka, baka da jinya komai, sai dai kawai ka ci abinci ka kwanta ba, ya ce to ne ya ishe ka jinya. Eh, ba likitoci suna ta faɗa ba yanzu, kafin su zo malaman musulunci duk sun yi rubuce-rubuce kan wannan. Allah mai sarki ya ganar da mu.
Ya gajarta kwanakin.
Na'am baba?
Ya gajarta kwanakin mutum.
Eh, yana rage kwana mutum mutum?
Eh.
Oh, ka so kwanta din?
Ka yawaita ci abinci ba?
Eh.
Yana gajarta kwanakin mutum.
Na'am.
Kullum kana ci.
Eh, ba lafiya gaskiya ne. Hadisi na gaba, haddathana Muhammad ibn Bashar, haddathana Abdurrahman ibn Mahdi قال حدثنا سفيان عن علي بن الأقمر قال سمعت أبا جحيفة يقول، أبي جحيفة yake cewa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا آكل muttakiyan. Annabi yake cewa ni ba na cin abinci a kishin gide, in zan ci abinci tashi nake in zauna. Sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai zauna zaman cin abinci nade kafa, ya ci abinci a hankali da yatsa guda uku, ya ci sai ya suda hannunsa. Wannan yasa malamai suka ce idan manzo Allah ya ci abinci ya suda hannunsa, yana tabbatar maka da cewa abin da yanzu ake ganin wayewa ne, malamai suka ce manzo Allah ne fara nuna mana wannan wayewar. Kaga yanzu idan za a ci abinci ka je ka wajen manyan mutane ko ka je ka wajen wani taro, za a ce serve yourself, ko za ka ɗauki plate da serving spoon ka ɗebi iya cikinka. In ka ɗebo ka ci ka rage, alama ne cewa kai ba ƙauye ne yayi, ko ba ka ba ne? Ka ci ka rage ai ƙauyenci ne yayi yanzu ba. To malamai suka ce wannan abin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne fara karantar da al'umma. Duk abincin da zaka ci, Annabi hadisi na cikin Tirmizi, in ya ci abinci zai suɗa kwano, ya suɗe kwanon siral, Kuma sannan zai suɗa hannunsa. Duk abincin da zaka ce ka ci ka suɗa kwano, ka ci ka suɗa hannunka, abincin ya rage ko bai rage ba? Bai rage ba. To kenan serve yourself, ka ci iya cikinka. Kenan musulunci ne, ba addini ba abin turawa ba ne. Mazala ne fara karantar da mu wannan. Kuma a ci abinci daban-daban ba laifi. Allah yake cewa laisa alaikum junahun an takulu jami'an aw ashtata. Allah ce ba dole sai an zuba a cire ba. Kana ganin loma ta, ina ganin loma ka. Kana irga na loma 20, kai kayi 10. Ba dole ba ne. Allah ya ce wannan kowa serve yourself. Allah ya ne faɗa cewa babu laifi ku ci a tare ko ku ci a rarrabe. Allah ya ce babu laifi, wannan ma musulunci ne. Yasa malamai suka ce wannan abin da ake ganin wayewa, Qur'ani aka ɗauka, aka ɗauko hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka maida shi wani wayewa na turawa. Addinin mu ne. An gane sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai cin abinci a kingide, zai sashi ya zauna ya ci abinci da yatsa guda uku da cikin sa, kuma sane su da hannunsa. Hadisi na ƙarshe: haddathana Yusuf ibn Isa, haddathana Waki'un, haddathana Isra'il an Simak ibn Harb an Jabir ibn Sumra. Jabir ibn Sumra yake cewa ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam muttaki'an ala wisadatin. Yace na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana yaki shingida akan wani filo. Mazala yana son filo, shi yasa ko bulaguro zai yi akwai sahabin da ke ɗaukan masa filansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga na ga mazala yaki shingida akan wani filo sallallahu alaihi wasallam. Dan malamai suka ce kenan yin amfani da filo mubahi ne. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ga wanda yake abin da mutanen da suke kaɗan cikin al'umma. To amma akwai lokacin da yanzu idan misali mutum 99 duk sun san matsayin shi wannan abin cewa ba haka ba ne, ƙarya ne, ko sun san matakin gashin yaran, sai aka yaudari mutum ɗaya, shi wannan mutum ɗayan da aka yaudara haramcin ya zo. Ka gani? A babin haramci ko da mutum ɗaya aka yaudara to haramcin ya zo. Kafin shawasa ta kuwa? A nan malamai suka ce a babin haramci la hukuma lin nadir yana tashi, hukuma yana zuwa akan nadir. In mutum 99 za su tsira, ɗaya a yaudare shi ya tsammani gashin ta ne, to shi wannan guda da aka cuce shi haramcin ya zo akan shi. Ku kafin ci nasa? Ai yanzu ba za ka ce duk anguwan nan kowa ya san duk wanda ya gama ce daga kaganta ka san gashin ta haka ba ne. Yanzu akwai da za ka yi tsammanin babu gashin kuma akwai. Akwai da kuma tsallan kallon mai yiwa a cuci mazan ne kuma ba a cuci mazan ba ne, gashin ta ne. Ka gane? Wani abu ne yayi abo yayi, shi gashin wani abu ne a rufe yayi. Akwai da za ka ganta ga ta nan kanta gashi kaman a cuci maza sai ga kuma gashin ta ne. Akwai da za ka gashin za ka mai tsammanin kwaskwas sai gashi Allah ya azurta ta da gashin. Dai akwai irin wayannan matan. Allah ya sa mun gane. Wallahu a'lam. Wannan mai tambaya ta farko yana cewa assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka lafiya da imani da ikhlasi dukkan mu haka. Tambaya na nan ita ce, idan mace ta yi sallama wani irin amsa za a bata? Wa alaikum salam ko kuma wa alaikis salam? Malamai suka ce babu laifi idan mace ta yi sallama ka amsa mata lamirin mace, babu laifi. Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yayi wannan maganar, sannan Abu Rufaida Kaduna ya cikin Tahlil Kalam fi Masail Salam. Duka malamai suka ce babu laifi in mace ce assalamu alaikum sai ka ce wa alaikis salam. Idan suna da yawa sai ka ce wa alaikumus salam, babu laifi. Amma idan ka ce wa alaikas salam ka amfani da lamirin namiji, malamai suka ce raddis salam din ya wadatar. An gane? In ka ce wa alaikas salam kaga mace ce ai, amma sai ka yi amfani da lamirin namiji, mai da sallama din yayi dan mai da sallama ka fita a haƙin wa idza huyitum bi tahiyatin fa yubi ahsana minha aw rudduha, ka fita. An gane? Da kuma mai da sallama tayi, amma ka lamirin mace yayi babu laifi. Idan ta yi atishawa zaka ce tarhamikillah ko yarhamukallah? Yarhamikillah zaka, yarhamukillah zaka ce mata, yarhamukillah zaka ce mata. Lamirin mutum mace ce zaka amfani da lamirin mace. Malam, tambaya ta ita ce a nan, idan na sayi sabon abu, abin hawa ko gida, lamirin da zan yi amfani da shi lamirin mace ne kuma lamirin namiji? Kamar Allahumma inni as'aluka khairaha aw khairihi, ya danganta daga abin. Amma a babin rai, in dai abu mai rai ne, malamai suka ce galibi abu mai rai jinsi jinsin mace, dan rai jinsin mace ne. An gane? An gane? Wa yas'aluka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi ma wuti mai idan suka ce rai mace ce. Shi yasa idan ka zo kan gawa ka tsaya, baka san gawan namiji bace kuma sai ka ce Allahumma ghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha zaka ce. In dai baka san mace ko namiji ba ne, ko zo ka samu ana sallar gawa, ko kuna zaune ko ga an zo an wuce da gawa, sai ka ce Allahumma ghfir laha warhamha, saboda ta rai din jinsin mace ne. Ta muna ganewa kuwa da rai din da gawar duka jinsin mace ne. Mun gane kuwa? Da haka idan har abin yana da jinsin namiji ne, idan ka masa addu'a da jinsin namiji babu laifi. Idan kuma abu ne mai rai kai amfani da jinsin mace, wannan ko babu laifi. Allah ya sa mun gane.
Sannan malamai suka ce shi wannan matsalar ta jinsi ma karan kanshi, malamai suka ce yaktalifu bi ikhtilafil lugat. Kama akwai abin da a larabci mace ce, amma a yaren kai zai kuma jinsin namiji. Yanzu kaga rana ai mace ce a larabci, wa shamsu wa shamsi wa duhaha ko wal qamari idza talaha. A wasu ma ce miski rana ta fito, an gane? Amma ga cewa wal qamari idza talaha, shi muke wata ya kama. Mun kula a Qur'ani wal qamar kaga idza talaha sai ka jinsin mace, amma mu cewa muke wata ta kama ko wata ya kama. Yau inda kai ba kanuri ba ne cewa zaka yi wata ya kama, amma kanuri sai ka ce wata ta kama. Ko muna ganewa? To da haka malamai suka ce shi wannan dama'ir din ko kuma jinsi ko kuma almuzakkarat wal muannasat, ma an tambayi Musa Usaimin ya za a yi dan a larabci akwai da zai zo da siga da jinsin shi muzakkar, amma a yaren ka kuma muannas ne, ko kuma a yaren ka muannas amma a larabci muzakkar, sai ce ka yi amfani da yaren ka kai tunda kai kake addu'ar kuma abin naka ne. Kada ka duba me larabci ya faɗa, larabci ma luga ne, yare ne mai zaman kansa, ko kamar da yaren ka yake mai zaman kansa. Da haka zaka duba a matsayin yaren ka wannan abin namiji ne ko mace ne a yarenka, namiji ne shikenan, mace ce a shikenan. An gano sannan kuwa? Wallahu alam.
Malam, kamar wanda mutane biyu sun keɓe suna kamar suna mitin, amma fasadi za su, sai ka ɓuya kana ji.
Na'am. Wato abin da malamai suka faɗa a nan suka ce idan har kana da zato mai rinjaye cewa ga wani nan sun ka ɗan ga wani sign na cewa za su kafa wata yarinya tarko su mata faɗe ko su je su yi wani abu mara kyau, suka ce yanzu a nan dan ka in ka tsaya domin kuɓutar da ita waccan yarinyar da ake so a cutar, in ka tsaya dan wannan lada za ka samu. Kafin shi na kuwa? Ya danganta daga me niyyar ka. Niyyata na tsaya ji me za su faɗa, haram. Niyyata kuma na ɗan ga alama. An tambayi Dr. Mustapha Murad a cikin fatawa Mustapha Murad da Dr. Ahmad Kabir irin wannan tambayar da kai, suka ce idan har ka yi sensing dama wannan ka san fasiki ne, wannan ma ka san fasiki din da aka suna kuskus to wani jagwal za su hada. Yace to a nan ka sa ido ma wani abu ne mai kyau, saboda kana so ka ceci rayuwar wata ne ko wani abu da ake so a cutar ko wani suke so su haurawa ko suna so su caci kuɗin wani. In kana da wannan sign daga wajen su din, ko wani ya ɗan yi alatin ɗinka ko ɗan kaga alama, ya ce a nan idan kai dan ka kuɓutar da dukiyar wancan ko kuɓutar da abin da ake so a yi, lada za ka samu. An gane sannan?
Malam, idan kuma aikin ka leƙen asiri ne.
Shine an yi tambaya nan zan ansa yanzu. An yi tambaya makamanciyar ta. An gane? Wani ya yi magana akan masu wanda aikin su ne. Shin ya halatta mutum ya yi tsarki da dutse idan bai samu ruwa ba? Eh, shi ake cewa al-istijmar ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi bayan gari, sai ya ce sahaban sai ya kawo masa duwatsu guda, hadisi na cikin sahih Muslim, ya ce ka kawo min duwatsu guda biyu uku. Shi sahabin da ya tafi sai ya samo duwatsu guda biyu da kashin awaki. Manzo Allah sai ya ce a Ubangiji na hana ni in yi tsarki da kashin awaki ko in yi da dutse da kashi, saboda kashi abincin yan uwan mu aljanu ne, sannan kashin dabbobin mu kuma abincin dabbobin su ne. Kuma manzo Allah ya ce bai tsarkakewa saboda marmashewa yake yi. Da haka amma idan ka samu dutse zaka yi da dutse. Ana so idan ƙanana ka samu zaka samu guda uku, amma idan babba ne wanda idan ka ɗaura al'aurarka a nan fitsarin ba zai na so ya zo h ɗin shi ɗayan ba, to ya halatta ma kai da guda ɗaya mai ɓangare uku, ka sa a nan, ka sa a nan, ka sa a nan. An tambayi Ibn Baz a cikin fatawa tsahara cewa shin inda ya halatta ya tsarkin hoge da dutse, to shin ya halatta a yi da tissue paper? Yace amin babu aula ma. In aka yi da dutse ba tana tissue paper kenan. In dai ya halatta da dutse, to ya fi halatta ma da tissue paper kenan. Saboda abin da ake buƙata shine abin da zai tsame fitsarin, abin da zai tsantsame fitsarin. Muna ganewa kuwa? Da haka in kai da dutse ya halatta sosai ma kuwa, kuma zaka je kai sallaka babu komai. Malam, tambaya na shi menene hukuncin macen da take sallah da cingan a bakinta? An wa malamai ta da yawa irin wannan tambayar, amma tambayar tana zuwa ne akan kaman a cikin littafin Linisa'i Faqat na malamai guda bakwai, an haɗa fatoyin malamai guda bakwai ne cewa ya akwai fatawar mar'ama na Mutal Usaimin da Ibn Baz cewa ya matsayin macen da take da ciki. Zaka samu irin wannan matsayin duk mata masu ciki ne, ba wai haka kawai ba ne. Mace mai ciki wadda bakinta zaka samu yana tara yawu sosai, ba za ta yi riƙe yawun ba dan yawun yana tasowa saboda hormone da take developing sanadiyan ciki da take samu. Kaga dole jikinta yake yana fuskantar changes ai. To wannan abin yana sa yawo ya dinga cika mata baki. Idan ta fara sallar sai ta dinga yi tana zubarwa, to wannan zai dinga sa ta dinga samun ayyuka da yawa cikin sallarta. To amma idan ta cinga a baki, ko da saka agwaliba, ko da saka abin nan ƙasa, ko ta saka namijin goro, ko ta saka wata ma ta samu roba ta sa shikenan. Da haka da abin da sa dai in dai akwai a bakin to zai sa Yawun ba zai dinga damun ta hana ta ibada. Malamai suka ce babu laifi, ya zama larura. An gane? Ya zama larura. Kuma ni durra ga bagin wala adin fala ithma alayhi. Yanzu ya riga zama da darura tabihul mahzura. Malamai suka ce larura tana halattar da abin da Allah ya haramta, amma wa darura tuqaddara bi qadariha, kamar da malaman usul suke da wannan ka'idar. Da haka ya halatta idan har mace tana da larura irin wannan na ciki, ba za ta yi sallah ba dan ya wuzi da meta, ya halatta sa cinga a bakinta ta yi sallah da shi. In ta yi sai ta dina. Malam, me hukuncin wanda yake zagin malamin sa? To ba zai albarka ba shi ma, kuma ilimin sa ba zai albarka ba. Wannan shine magana da aka samu Al-Hasan al-Basri yayi. Yake cewa duk abin da za ka yi na zage-zagen mutane, ya ce kar ka yadda ka taɓa malami. Yace fa inna, ya ce saboda su malamai fa inna lahum hum masmuma, ya ce saboda su naman malamai guba ne. Kuma sannan idan ka dinga taɓa malamai, ya ce ba za ka mutu ba sai Allah ya cire haske a cikin zuciyarka, sai Allah ya cire haske a kan fuskarka. An gane? Saboda wakilan Allah ne yanzu kake zagin su. Yanzu ba kana zagin shi shi a matsayin shi na dan adam ba ne. In dan adam ne, ga ɗan adam da yawa ai, me yasa baka zage su ba sai shi? Kuma suka ce zagin malami yana zubar da martabar abin da yake faɗa. Yanzu misali sai wani ya zauna kafin na zanna sai mun tatas abin da na yi da wanda ban yi ba. Yanzu da na zo na zauna ina wannan bayanin, kowa zai na cewa Allah gafara ce. Kun gana sannan? Sai zama duk abin da zan faɗa ba zai zama yana da kima ba. Suka ce to yanzu wannan rashin kimar da ka mai da abin da nake faɗa, ka mai da addinin Allah baya ne. Shi yasa malamai suka ce jina abin nan fa inna lahumuhum, naman malamai masmuma, suka ce guba ne da shi. Malamai suka ce a hakan Zahabi yake cewa duk malami ba a ce masumi ba ne, yana yin laifi, yana yin kuskure. Idan yi laifi shi ba zuwa zaka ka zauna kana zagin sa ba, kamar yadda zagin kowa an haramta maka ma giba ne. To ka same shi kadai ka mai nasiha, ka ce wani.